Idan ka yi tafiye-tafiye, amma tafiyarka har yau baka je Makka ba, baka je Madina ba, to akwai sauran tafiya a gabanka. Idan ka je Makka, ka shiga Madinatun Rasul, to duk inda baka je ba, wani bai isa ma gori ya ce ai baka taba zuwa waje kaza ba, don ka je uwar inda ya je. Mansirat, idan mutum ya taso daga wata jiha ya ce zai zo Bauchi, da ya zo sai ya wuce wani ƙauye, amma a jihar Bauchi ne. Da ya gama kwanakinsa a ƙauyen sai ya koma, kaga ai Bauchi da sauransa. Amma idan ya tashi daga inda yake sai ya shigo babban birnin Bauchi, ko bai shiga wata ƙaramar hukuma ba, in ya koma ya zo Bauchi ko bai zo ba? Kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan. Allah ya ce haka nan kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka yi maka wahayin wannan alqur'ani balarabi, litun dira ummal qura. Allah ya ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu. Uwar alƙaryu ita ce Makka. Ma'ana ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulu ko wa man haulaha, da dukkan alƙaryun da suke kewaye da Makka. To idan an ce Ummul qura Makka, wa man haulaha irin su America da London, wa man haulaha Nigeria da Niger duka, duk wani birni yana ƙarƙashin wa man haulaha. Amma wace ce mama? Allah ya ce Makka. Allah ya ce la uqsimu bi hadha baladi. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Allah ya nufi kowa da zuwa Makka.
Amin.
Allah ya nufi dukkan bayansa da shiga Makka da Madina. To ita ce Ummul qura, litunzira Ummul qura wa man haulaha. Allah ce don ka gargaɗi uwar alƙaryu da dukkan garuruwa da alƙaryun da suke kewaye da ita.